To fa, har yanzu duniyar ƙwallon Lionel Andre Messi, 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 duk duniya abin da ake faɗa kenan. Idan muka duba a baya a shekarar 2022, za mu ga irin bajintar da Lionel Messi ya yi a gasar World Cup ɗin da ya gabata na shekarar 2022. Messi ya yi bajinta wanda kowa da kowa ya kalli abin da Messi ya gabatar. To amma duba da irin shekaru na Messi, inda akalla ba ƙasar ba, a yanzu Messi ya kusan kai shekara 39, yanzu kuma ga Messi a gasar kofin duniya, ma'ana World Cup na 2026, inda har yanzu Messi yake ci gaba da nuna kan cewa shi yaro ne. Idan muka duba tun daga lokacin da aka fara wannan gasa ta World Cup na 2026, za mu ga irin bajinta da kuma ƙoƙarin da Messi yake yi har yanzu, duba da yawancin shekarunsa, amma bai gajiya ba, bai kuma gaza ba, yana ci gaba da cicciɓa Argentina zuwa matakai-matakai, daga wannan matakin zuwa wannan matakin, a yayin da yanzu Argentina ta kai matakin quarter final, inda gobe ne Argentina za ta kara da Switzerland a gasar quarter final na cin kofin duniya, ma'ana World Cup. Idan muka ɗauko batun cin ƙwallaye na World Cup ɗin 2026, za mu ga cewa Messi shine a gaba da ƙwallo takwas, inda Kylian Mbappe yake bin sa a baya, shi ma da ƙwallo guda takwas. Abin da zai baku mamaki anan shine, duba da yanayin shekarun Messi, amma har yanzu ƙwallon ƙafa tana ci gaba da yi wa Messi biyayya kamar shi ma yadda yake mata biyayya. Duk da manyan fasihai hazaƙan 'yan wasan da suke cikin wannan gasa ta World Cup na 2026, irin su Erling Haaland, Kylian Mbappe, irin su Usman Dembele, irin su Harry Kane, irin su Bellingham. Akwai 'yan wasa matasa masu jini a jika irin su Lamine Yamal, irin su Pedri, amma duba da duk waɗannan 'yan wasan da World Cup ta tara, har yanzu sunan wa ake ji? Messi, Messi, Messi. Shin kuna ganin kan cewa Messi zai iya tafiya da wannan World Cup din a karo na biyu, ma'ana back to back? Ko kuma kuna ganin kan cewa a wasan quarter final Messi wasansa zai iya kawo ƙarshe a gasar cin kofin duniya na World Cup? Mu haɗe da ku a comment section. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum naku Alwan Salam Muhammad Abu Afras. Mun gode, sai mun je daga gare ku.
Asra, Asra.